Malama, ki gaida masu sauraron mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya masu following namu na TikTok, Instagram, YouTube, Facebook, an wuni lafiya? Na gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, ya gajiya? To.
To, me sunan malama ɗin?
Ni suna na Rahama Umar.
Daga wanne jiha ko kuma daga wani yanki kika fito, kuma wace jiha kika fito?
Ni a Kebbi State ce, ni yar Danko Wasagu Local Government, a cikin garin Zuru nake. A nan aka haife ni kuma a nan na girma.
To malama, me ke tafe da ke a cikin wannan, me ya kawo ki wannan shiri namu, sannan kuma me kike so ki faɗa?
To, abin da ya kawo ni cikin wannan shirin shine, wato ina neman taimako ga 'yan uwana 'yan Najeriya, mace ko namiji, wanda Allah ya ba dama. Ka san shi duniya wani na ce ƙarƙashin wani ne.
Haka ne.
So ina zo ina neman taimako ne a taimake ni, shi yasa na fito na zo cikin wannan shirin.
Malama Rahama, masu kallo sun saba ganin 'yan wasa ne muka kawo, 'yan muke kawo wannan shiri namu, 'yan dambe ko kuma makaɗa ko kuma masu sha'awar kallon dambe, su suka fi gani muna kawo wannan shiri. Duk da cewa dai wannan shiri mun yana kawo shiri iri-iri, har ma da wanda suke da wata matsala ko kuma wasu labarai, wannan shafi namu yana kawo irin waɗannan mutane. Malama Rahama, menene matsalan ki? Me kike so al'umma idan sun kalli wannan shiri su taimake ki da shi, ganin ki ta ƴa mace?
To gaskiya a matsayina Gaskiya a matsayina na ƴa mace mai rauni kuma yariya ƙarama, gaskiya taimakon da na zo a mun shine, ni dai gaskiya na farko ni marainiya ce, ba ni da mahaifi.
Amma sai kin ɗaga murya.
Mahaifina ya rasu ya bar mu mu shida ne. Ina da yayanni maza, to kowa Allah ya azurta shi da aiki. To ni taimako nake so a yi min gaskiya, saboda ina fuskantar ƙalubale da yawa wajen neman aiki. Shi na sa na zo wannan shafin, duk wanda Allah, mace ko namiji ko tsoho ko yaro, Allah ya ba dama ya taimake ni da Allah. Ka san wani na tashi ƙarƙashin wani ne. Shi da sa na zo wannan in yi amfani da dama na zo a wannan shirin saboda a taimake ni. Ina neman aiki, kuma in ce na fuskanci ƙalubale da yawa a gun neman aiki. Shi na sa na ce bari in zo ta wannan layin, wataƙila idan wani ya gani in Allah ya so.
Kalli kyamara.
Wataƙila idan wani ya gani in Allah ya ci da rabona, don komi rabo ne. Amma na san insha Allahu wani in bai taimaka ma ba, wani zai taimaka ma. Ni dai gaskiya na gama makaranta, ina da secondary certificate, ma'ana O level. To na nemi aiki da yawa, musamman aikin kaki. Kuma ka san yanzu a Najeriya nan idan baka da kuɗi ko baka da wani babba, wasu, ban ce duka ba, wasu 'ya'yan talakawa, har dai musamman mu 'ya'yan talakawa ko mu ɗiya mata, muna fuskantar ƙalubale da yawa a wurin neman aiki, musamman aikin kaki. Ko ba haka ba, wasu na ganin mata ba su iya, ko kuma wasu za a ce za a saman maka, sai a anshi kuɗinka, sai ka je wurin aiki a zo kuma ka kira mutum ka ji baya tafiya. Musamman mu 'ya'yan talaka, saboda an ga ba mu da wani babba da zai faɗi a ji, ko kuma ba mu da kuɗi, a anshe kuɗin mu kuma cuce mu. To ni a matsayina na 'yan Najeriya, 'yan jihar Kebbi State, wanda kowa ya sani da cewa Zamfara State, Katsina State, Sokoto State muna fama, arewacin Najeriya muna fama da rashin tsaro. Ko ba haka ba, a matsayina na mai kishin ƙasa, ni gaskiya ina sha'awan aikin kaki saboda in ƙara ƙasata.
Malama Rahama, mutane za su so su ji, za su ce a matsayin ki ta ƴa mace kuma wacce take musulma ce, ba wai an ce haramun ba ne a aikin kaki ga ƴa mace. Matsayin ki ta ƴa mace, wasu za su ce ga ayyuka nan da ba za ki nemi wani aikin ba, dole sai aikin kaki, ko kuma dai ke aikin kakin da kika fi sha'awa kawai ki?
Gaskiya ina sha'awan aikin kaki ba tun yanzu ba, tun ina yariya, ko that was my ambition tun ina primary school. Sannan kuma duk wanda ya san mu, mu jihar Kebbi, mu gaskiya muna da yawan ma'aikata. To ma'aikatan wasu ba su taimaka muna, ko kuma ba mu da hanyar da za mu isa wurin wasu manya har su san muna da damuwa. Ni a matsayina na ƴa mace, ka san an ce Bature ya ce, "What a man can do, a woman can do it better." Kuma haka ne. To zan iya, kuma ina da zuciyan zan yi ɗin abin da addini na bai haramta mun ba, kuma iyayena ba su hana ni ba. Ko da na yi shi, na yi ne din kishin ƙasa na, in ƙara ƙasata.
Rahama, ke 'yar jihar Kebbi ce, kuma an san jihar Kebbi da ma'aikata musamman na tsaro na kaki, musamman sojoji. Kin bi a jihar ki ta Kebbi kin nemi irin wannan aiki na uniform tsawon lokaci baki samu ba ne, ko kuma dai an kin nema, za a iya cewa kin kashe kuɗaɗen ki baki samu, ko kuma dai baki ma taɓa gwadawa ba?
Gaskiya na taɓa gwada neman aikin kaki shekaran nan ma, duk na ne na cika fom, a 85 intake. To gaskiya da na cika form a 85 intake, na cika form, sunana bai fito ba, sai aka sa sunan mu cikin specialist. Aka sa sunan mu cikin specialist, muka je Falgore, aka muna screening, sunana ya fito, muka je daji da komai. Bayan mun yi dash back, an kawo motoci za a wuce da mu. To gaskiya ina da ɗan uwa, ina da yayanni maza masu aikin kaki. Ɗaya ma Allah ya mai rasuwa wurin Ebon course a shekaran nan, ya rasu shi ma ya ban mata. To shi ne ke bani goyon baya akan hakan. To shi yanzu Allah ya mai rasuwa. A wancan lokacin abin da ya sa na karaya na tafi, sabida sai ka zo ka ci komi, ka yi passing medical, physical check-up da komai, takaddunka lafiya lau, sai a zo ka ga wasu manya suna zuwa suna sa yaransu daga baya. Wanda mu kuma ba mu da, ba wai ba mu da manyan ba ne Zuru, an san mu muna da zuciyan aikin kaki, musamman soja, ba wanda ya kai mu in dai a kasan nan ne. Amma me, a matsayin mu na ɗiyan talakawa, wani lokaci ba mu samun lokacin da za mu kai wurin manyan har su san damuwan mu. Ƙananan ne wani lokaci za su anshe kuɗin ka su ce za su maka, ƙarshe sai an zo magana wucewa depot, ka kira mutum ma ka ji ma nan ban shi bai yi, ka ga scammers kenan.
Rahama, mutane za su ce akwai ayyuka da yawa. Idan misali wani aikin ya zo wanda ba aikin soja ba, misali a ce duk dai ko da ki duk shi aikin kaki ne, misali a ce ko aikin ɗan sanda ko custom ko immigration ko civil defense da dai sauran ayyuka haka na kaki. Idan ya zo, kafin mu kangara ga wasu ayyuka ɗin, idan wani ya samu irin wannan, kina buƙata ko kuma dole dai sai aikin soja?
Eh, shi aiki aiki ne. Abin da yasa nake son aiki don in rufa ma kaina asiri, in taimaki mahaifiyarmu da aka bari mu shidda, tana ta rene mu har ta samu makaranta muka yi karatu. To ni gaskiya kuma abin da ya ƙara sa ni nike son aikin kakin, kaga yayana ya rasu a wurin Ebon course, ya faɗo ne daga saman jirgi, Allah ya mai rasuwa. To ina so in gaje shi ne, kuma ina son wannan yaron da ya bari ƙarami in kula da shi. Ka gane abin da yasa nake son aikin? Ba wai dole na ce sai aikin kaki dole na soja ba. Eh, aiki dai in dai na kaki ne za a taimake ni zan yi, amma in dai inda zan samu abin da nake so, zan so a ce in gaji yayana.
Malama Rahama, idan yanzu aka ce an samu wani aiki kamar misali ko irin aikin banki ko wani aiki na local government ko wani aiki dai na federal ko wani abin da ya kama da haka, aiki dai na wanda zai zama ana ɗaukar albashi. Idan aka ce an samu irin wani aiki din, a matsayin ki ta ƴa mace, kina buƙata?
Eh, ina buƙata gaskiya, amma tsakani da Allah na fi son aikin kaki. Ina so in gaji yana, musamman ka san mu ƴan Zuru Allah ya mu da wani abu kaman gado ne ma da kakanni. Mu dai in dai aikin soja ne, aikin soja kawai. Ko da za a to so da yawa shekaran nan an kakkashe muna sojoji 'yan garinmu, amma kuma bai sa mun fasa yin cika aikin kakin muna yi ba, saboda mu Zuru kaman ma in ce ma aikin soja mun mai da shi kaman mun gada ne, mun sa zuciya muna yin shi. Duk aikin da ya zo zan yi, amma gaskiya na fi da son in son samu, ɗan adam bai samun abin da yake so, amma na fi da son in samu aikin kaki saboda in gaji kakanni kuma da yayana. Har yanzu ina da baƙin cikin mutuwan yayana, duk da dai na ji daɗi da cewa ya tafi wurare da dama ya ma ƙasar shi yaƙi, kuma ba 'yan ta'adda suka kashe shi ba, and I'm proud of him. Amma me, ina son in gaje shi ne, ina son in gaji yayana.
Malama Rahama, abu na kusa da na ƙarshe shi ne, kamar yadda na gaya miki akwai manya a jihar Kebbi. Kebbi ta yi suna da ma'aikata na kaki. Wane kira zaki ga ita gwamnati da kuma manyan sojoji da kuma manyan ma'aikata, manyan dai jihar Kebbi particularly, wane kira zaki ga su kafin mu zo ga kira ga manyan ƙasa?
Ina kira ga manya na jihar Kebbi, mai girma gwamnan jihar Kebbi da manyan mutane 'yan kasuwa da manyan ma'aikata, da su riƙa ba mu goyon baya, musamman mu ɗiyan talakawan da ba mu da shi, saboda yanzu ɗan talaka a Najeriya, ko kuma ma in ce in baka da kuɗi ba za ka samu komai ba, za ka ga walakanci, za a ɗauko ɗan ɗan wani mai kuɗi a sa ko kuma ɗan ɗan wani babba. Sakamakon mu ɗiyan talakawa muna ƙoƙari a wajen karatu ko makaranta ne haka, muna fuskantar ƙalubale akan haka nan. Ina kira gare su su riƙa taimaka muna mu yaran matasa, maza da mata, amma ta cewa wai mace ce ba za ki iya ba. Duk abin da mutum ya sa ran shi zai iya, ko da aikin sharri ne, barantana ma na alkhairi, yana nema don ya kare mutuncin kanshi, domin a samu tsaro a Najeriya, sannan kuma a samu ci gaba na zaman lafiya, sannan da shaye-shayen da mata ke yi, maza da mata, sannan da yawo, sannan a rage ɓarayi, saboda wani in bai kai zuciyar shi nesa ba, ya nemi aikin bai samu ba, daga nan ne zai faɗa harkan sata.
Ko kuma harkar maita, zai ce zai je yayi kuɗi na jini. Kaga kuma kenan an lalata ƙasa. Wani zai gani ya ce ai sai na kuɗi kamar wani. Mu kuma mata abun da muke fuskanta shine in muka nemi aiki ba mu samu ba, za mu shiga yawon duniya muna ba da jikinmu, wanda kenan zina. Ko nan za a rage zina, muna lalata rayuwarmu, ƙarshe kuma a zo ƙarshe ana lalata sunayen iyaye da kuma zuri'a.
Rahama.
Na'am.
Wasu in suka kalli wannan shiri namu za su ce kin ce makaranta sakandare kawai, ya sakandare ki gama, kuma yanzu a ƙasar nan kamar za a ce sakandare, karatun sakandare ba wani karatu ba ne wanda za a ce yayi nisa. Wasu za su ce me yasa ba za ki je ki ci gaba da karatu, ki kai matsayin ko da HND ne, ko kuma a ce kin yi digiri? Me yasa in wasu suka ji za su ce to me yasa ba za ki wannan tunani a ce kin ci gaba da karatu ba?
To abun da yasa na ce haka nan, dalili abun da yasa ba zan je gaba in ci gaba da karatu ba, in yi HND ko diploma ko degree ba, abu ɗaya ne zuwa biyu. Abu na ɗaya shine mahaifiyata. Gaskiya ina da yayanni biyu mata, sun gama makaranta School of Health Tsafe. Ɗaya ma Allah ya sa ta yi aure. Mu biyu muka rage yanzu ba mu aure ba. Ɗaya tana aikin asibitinta kuma tana sana'an hannunta. To abin da yasa ni ina tausaya ma mahaifiyata, saboda na san kalubalen da ta fuskanta kafin su bin su gama makarantan. Kuma kaga yanzu
Ma'ana dai kamar babu ƙarfin da a ce zaki kai ga
Eh, babu ƙarfin, kuma na san mahaifiyata, ina alfahari da ita, ko babu ƙarfin tana da zuciyar da za ta tsaya ta min. Amma ni na san aiki secondary school ana ɗaukan kaki, ana ɗaukan aikin kaki ko mutum ya fito kurtu. Ni ina da zuciyar ina son in yi haka, in fito kurtu, daga kurtun in Allah ya sa zuwa gaba zan samu wani matsayi, zan samu wani matsayi. Ni iya kawai takardun da nake da na tsaya inda Allah ya aje ni. Kawai ina son in samu aikin ne, zuwa gaban Allah ya ɗaukaka ni, shikenan, shi na sa ban wuce makaranta ba.
Duba da lokaci, Rahama, me za ki kulle mun da shi? Lokaci na hararar mu. Me za ki kulle mun da shi cikin minti 1?
To abin da zan kulle maka da shi kuma da 'yan uwana musulmi maza da mata, al'ummar Najeriya, manyan mutanenmu, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, ma'aikata, ni dai ni marainiya ce. A tausaya min halin da nake ciki, kuma na san ba ni kaɗai ba ce nake neman taimako, amma ni ce Allah ya ba dama na shigo wannan layin. Abin da nake kullewa da shi, don Allah a taimaka min, sabida mu yara manyan gobe ne. A duba muna, mu ma mu samu mu duba ma iyayenmu. Abin da zan kulle da shi kuma, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma wannan abun da gaske nake zan yi, ba wai ina yi ba ne na yi dun surutu ko don a watsa ni duniya ta ganni ko mi. I mean it, kuma ina da zuciyar da zan yi shi, ko da a ce zan rasa rayuwana a wurin aikin, insha Allahu sai na yi shi, saboda ina kishin ƙasata. Na san in na samu aiki, ko ba a kai ni dole na yi yaƙi ba, dole akwai wani gefen da za a aje ni a matsayina na mace wanda zan yi yaƙi da 'yan ta'adda, in kare ƙasata Najeriya, a kawo zaman lafiya, duk da Allah ke kawowa.
To masu kallo, za mu iya cewa ga waɗanda suka saurari wannan shiri ko kuma wanda suka kalli wannan shiri, za mu iya cewa Rahama, kamar yadda ta faɗa, marainiya ce kuma 'yar jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Zuru ta jihar Kebbi ɗin. Tana neman taimako ga waɗanda Allah ya ba su dama na su yi mata hanyar aiki. Idan sun kalli wannan shiri namu, ƙofa a buɗe take, kuma za mu sa lambar wayan mu ga duk wanda yake so ya taimaki Rahama, zai iya kiran mu mu haɗa shi da Rahama idan yana so ya taimake ta. Ta shigo wannan kafa tamu ta Matatar Gaskiya domin ƙorafi da gaya wa duniya halin da take ciki. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.